2023, wanda ya kama sefa sama da miliyar 3,291. Jarida ta ce 'yan majalisar dokoki 135 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da wannan kasafin kuɗi, yayin da difitoci 26 suka yi watsi da wannan kasafin kuɗi. Ayo, ganima aka ci, ciwa-ciwa aka yi, an ci ganima a majalisar dokoki a kan batun zaɓen dokar kasafin kuɗin gwamnatin shekarar 2023. Ba ni na faɗi ba, jaridar Le Canard en Furie ta faɗi. Jaridar ta ce lalle ba ila shakka da gagarumin rinjaye dipitoci sun kada ƙuri'ar amincewa da wannan dokar kasafin kuɗin gwamnatin na 2023. To amma kuma jaridar ta ce ruwan kuɗi aka yi fiye ma da yadda ba ka tsammani malam. Wato ta ce ruwan kuɗi sefa gwamnatin ta yi wa dipitocin ɓangaren masu rinjaye wai domin su amince da wannan dokar kasafin kuɗin. Jaridar ta ce cewa aka yi a jajibirin kaɗin ƙuri'ar kan ƙudurin dokar kasafin kuɗin gwamnatin, wai difitoci na ɓangaren masu rinjaye sai da suka yi wata ganawa tare da ministan tattalin arzikin ƙasa, wai domin fahimtar da su da cewa su yi kai guda na amincewa da wannan ƙudurin dokar kasafin kuɗin gwamnatin. Jarida ta ce domin a ƙarfafa wa difitocin gwiwa, sai da wai kowanne daga cikinsu difitocin na ɓangaren rinjaye ya karɓi kuɗi sefa jikka 350, kamar ɗaya da wata kafa ta faɗa. A cewar jaridar, ta ce ko a shekarar bara ma haka aka yi, irin hakan ta wakana a lokacin kaɗin ƙuri'ar amincewa da kasafin kuɗin gwamnatin shekarar bara. Ta ce kowanne daga cikin 'yan majalisar dokokin ɓangaren masu rinjayen wai sai da aka jiƙe shi aka sunsuna wa kowanne daga cikinsu kuɗi sefa jikka ɗari ɗari. Ta ce a wannan shekara ne aka samu ƙarin kuɗin toshin waɗanda aka baiwa 'yan majalisar dokokin ɓangaren masu rinjaye. Ta ce to abin ma tambaya a nan shine, to shin wai su da kansu ne dipitocin da ɓangaren rinjayen suka tilasta cewa sai an musu hakan, sai an yi musu ƙarin kuɗin toshin, ko kuma dai gwamnatin da kanta ne ta ɗauki aniyar wannan ƙarin kuɗin toshin ne kai? A jaridar ta Le Canard en Furie. Ayo na haka, masha Allah, masha Allah. Jaridar Murya ta ce shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya samo tarin kuɗaɗe, ya samo tarin kuɗaɗe miliyarori na ero a gurin masu hannu da shuni, abokan hulɗa, masu ba da tallafi. Aiki ya rage gare ku al'ummar ƙasar Nijar. Jaridar ta ce bayan tallata buƙatu da manufofin tsarin ayyukan tattalin ƙasa da al'ummar ƙasar Nijar wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi a gurin zaman taron tattaunawa tsakanin hukumomin ƙasar Nijar da abokan hulɗa, masu hannu da shuni, masu ba da tallafi akan fannonin tsarin ci gaban tattalin arziki da kyautata yanayin zamantakewar al'umma PEDES na 2022-2026 wanda aka yi a babban birnin Paris, ƙasar Faransa, makon da ya gabata. To shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya ci nasarar shawo kawunan masu hannu da shunin, masu ba da tallafin domin a cimma burin da ƙasar Nijar ta sawa gaba. Jaridar La Flamme ta ce yau da farko akan buƙatar neman samun tallafin kuɗi miliyar 29 na euro ne tawagar ƙasar Nijar kin tashe da ita a gurin wannan zaman taro na PEDES. Ta ce malam, sai gashi ga irin tarin basirar da Allah ya ba shugaban ƙasar Nijar, ga irin tarin hikimomin bayanai dalla-dalla waɗanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya bayyana a gaban mahalarta wannan zaman taron. Sai gashi ƙasar Nijar ta samu alƙawullan samun tallafi na kuɗaɗe miliyar 45 na euro. Nan ne kai dai malam, duk wanda ya ɗauki magana, wakilin banki ne, wakilin wata hukuma ta ƙasa da ƙasa ne, kaji ya ce to mu nan haka mun sa miliyar kaza, mu kuma mun sa euro miliyar kaza, mu ma mun sa miliyar kaza, ga wannan miliyar. Aka yi ta lissahin kuɗi malam, waga ta zuba, wancan ya zuba kuɗi, ga sunan miliyarori, miliyar tana gugan miliyar kuɗi malam, ga sunan malam shugaba Bazoum ya samo. Aka tattaro aka lissafe malam, ga kuɗi nan malam shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya samo wa ƙasar Nijar. A ƙwarai kau arziki gare mu ƙasar mu ta Nijar ba. A ana magana yau daman kasan ƙasar Nijar ga ta da arziki. Kowa na son yayi hulɗa da ƙasar Nijar. Kowace ƙungiya tana son ta dama da ƙasar Nijar. Ba a ba bara bace. Ga kuɗi nan an samu, shugaba Bazoum ya samo ma ƙasar Nijar kuɗin nan. Abin da ya rage ga al'ummar ƙasa kawai a zage damce, a tashi tsaye, a kama aikin gina ƙasa. Jaridar Le Hérisson ta ce ƙwarai kau masu hannu da shuni sun ɗauki alƙawullan tallafawa ƙasar Nijar, kuɗin tallafin sun kai sefa miliyar 30,000 waɗanda za a gabatar da ayyukan gina ƙasa da su. La Roue de l'Histoire ta ce malam, wannan ba ƙaramar galaba ba ce ƙasar Nijar ta samu a gurin wannan zaman taro na PEDES 2022-2026. Ta ce a daidai ma lokacin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ke halartar wannan zaman taro na PEDES a birnin Paris, a wannan lokaci zaman taron ƙungiyar UEMOA ta ƙasashen yammacin Afirka masu amfani da kuɗin sefa ta gabatar da wani zaman taro na musamman a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Zaman taron UEMOA wanda a nan ne shugabannin ƙasashe na wannan ƙungiya sun amince, sun ba da yarda ta jagorancin ƙungiyar zuwa ga shugaban Ƙasar Nijar Bazoum Mohamed. Zaman taron UEMOA wanda Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ne ya wakilci ƙasar Nijar, a cewar jaridar, yayin da a nan haka waɗansu 'yan ta'adda 'yan bindiga sun tuba sun aje makaman yaƙi, wato da manufar kawo tasu gudunmawa ta fatan samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, wato kamar da yadda gwamnati ke buƙatar samun haka a faɗin ƙasa. Jaridar L'Actualité ta ce a ranar 2 ga watan Disambar wannan da muke cikinsa ne aka yi bikin karɓar makaman yaƙin daga hannun wannan gungun 'yan bindiga waɗanda suka yi zama aikata muguwar aika-aika da tada zaune tsaye a cikin yankunan Zandar, musamman a yankin garin Taska. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio telebijiyun Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan ya yi.
Madalla masu saurare.
20.